Mike Tyson ya ƙara maimaita kalamansa akan addinin Musulunci. Ku biyo ni ku ji. Idan ba ku manta ba, Mike Tyson dai ya musulunta ne tun a 1995, tun lokacin da ya fito daga prison ya bayyana shi fa ya musulunta. Bayan dawowarsa musulunci kuma aka ce ya rungumi sunan Malik Abdul Aziz. Kuma dacen asalin sunansa shine Michael Jared Tyson, sannan ɗan ƙasar America ne kuma professional boxer, ma'ana ɗan boxing. Hatta wakilin sunansa ma abin da ake ce masa shine Iron Mike. Idan muka dawo kuma kan maudu'in magana mu, zamu ga cewa waɗanne kalamai Mike Tyson ya faɗa har ya zama abin sharhi yanzu a halin yanzu. A cikin wata hira da kafar yaɗa labarai ta Combat Islam ta Amurka ta yi da shi, Mike Tyson ya bayyana cewa ya yi farin cikin karɓar musulunci. La ilaha illallah. A cikin jawabinsa ya ƙara da cewa Allah baya buƙatar sa a matsayin bawa, shine yake buƙatar Allah don kusantar rahamar Allah da yalwarsa don samun aljanna, wato aljanna Allah subhanahu wataala da ya tanada domin waɗanda suka yi imani da shi kuma suka yarda da musulunci a wannan lokacin. Kana kuma suka yi aiki da shi kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. To waɗannan kalaman nasa ne na jaddadawa akan musulunci yasa aka zama abin sharhi a halin yanzu. Shin me za ku ce tattare da wannan al'amarin da Mike Tyson, wato Malik Abdul Aziz?